Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu.
Da kuma wani lokacin mukan gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana akan harkokin tsaro, masu masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki akan harkokin siyasa, inda aka zo aka samu wani labari da ya shahara, inda mukan gayyato su domin zo su yi mana fashin baki a kan waɗannan ababe da suke ta faruwa a Najeriya. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da ita demokuraɗiyyar take toyawa a can ƙasashe daban-daban na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. A yanzu dai za a iya cewa shirin ya dawo gadan-gadan bayan zuwa hutu rabin lokaci, wanda kuma aka haɗa hutun wato ƙarshen wato hutun shekara-shekara da aka saba da kuma hutun sallah duka, tare da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya da sakonnin fatan alkhairi da kuke turo mana da kuma kiraye-kiraye a ko'ina a sassan Najeriya da ma sauran ƙasashe na duniya. Muna godiya tare da fatan Allah bar zumunci. A yau shirin namu za mu yi dubi ne dangane da wasu muhimman batutuwa, musamman ma shi wato shin naira 8,000 zai iya magance wa ɗan Najeriya matsalarsa? Idan ba manta ba, a makon da ya gabata an ta cece kuce, wanda hayo hajiyan nan a jiya da yau dai ana ta magana bata wuce ba, ana ta batun magana, ana ta sukan wato lamarin nan na shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya nemi wato majalisa ta sahale masa na karɓo bashin naira biliyan 500 domin rabawa magidanta 'yan Najeriya mutum miliyan 12 wanda za su ci gajiyar naira 8,000 8,000 wanda za a raba musu a duk wata a akalla sau shida, ma'ana wata 6 kenan. To shine muka gayyato wani babban bako wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu daga sashen Turanci zuwa sashen Hausa. Amma kafin gabatar muku da shi, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura an duka, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, shirin yayi babban samu, wato Honorable Kabir Usman wato Kukan Daka, wanda yake tsohon shugaban ma'aikata ne na jihar Gombe, wanda kuma a yanzu kwamishina ne a ma'aikatar na wato ta hukumar ta tattara haraji da kuma samarwa da kuma tsare-tsare na birnin na wato ƙasa gabaki ɗaya. Honorable, barka da shigowa.
Barkan ka dai. Assalamu alaikum.
To alaikum salam rahmatullah, tare da fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To Allah maimaita mana.
Masha Allah.
To alhamdulillahi, a farko kafin mu shiga cikin shirin namu wato maudu'in namu gadan-gadan, bari mu kalli ya kake kallon wato a murabus ɗin shugaban jam'iyya ta APC.
To, a shi batun maganan murabus da ake cewa shugaban APC ya yi, wadda yake har yanzu ban sani ba ko ban ga kafafen yada labaru yadda ya kamata ba. Har yanzu ban ga inda lallai gashi ya ba da takarda kuma an karɓa ba.
Na'am.
Amma sai dai kaman a jaridan Daily Trust ta yau ta nuna cewa shi shugaban jam'iyyar mu ta jam'iyyar APC ya ba da takarda na barin kujerarsa ta ciyaman na jam'iyya mai ci a Najeriya, wato shi Sanata Abdullahi Adamu.
Na'am. Na'am.
Kuma an ce takarda an tura ta zuwa wajen shugaban ƙasa, wadda kuma saninka ne shugaban ƙasa baya nan.
Na'am.
Ta iya yiwuwa ba da takardar nan ta yi amfani, watakila shugaban ƙasa ya yi na'am ya karɓi wannan murabus da ya yi. Ta iya yiwuwa kuma shugaban ƙasa ya duba, idan ya dubi abin da zai je ya dawo, watakila kuma ya kasance bai amince da ajiye wannan kujera ba. Ka san ko aikin gwamnati kake yi, in ka ba da takardar ka da cewa za ka bar aiki, ba dole ne mahukunta su yadda ka bar aiki din ba.
Da tafiyanka ba.
Ba dole ba ne. Za a duba a ga me alfanu Tafiyanka da rashin tafiyanka.
Na'am. To, amma honorable, ana ta an jima ana ta yada wannan jita-jita, an jima ana wannan hasashe din dangane da cewar komai yana iya faruwa da ita wannan kujera din, wanda ake ganin cewar kamar akwai rikicin cikin gida a cikin jam'iyyar taku ta APC.
To, ita jam'iyya da kake ganin ta, ba ta APC ba, ba kuma siyasa ta Najeriya ba, ta duniya ma gabaki ɗaya akwai rikita-rikita a cikinsu, domin abubuwa ne wadda ake gwamutsa bukatu na ƙasa da kuma na son rai a ciki. To, tun duk inda ɗan adam yake, duk irin abin da yake yi, akwai abu irin wanda yake yi na gaskiya ko na al'umma a fagen siyasa, sannan kuma akwai na abu na ƙashin kansa. To, shi siyasa wata dama ce wadda ake samu a hau karagar mulki ko a riƙe madafin iko, ba kamar lokacin soja wadda ake da ƙarfin bindiga ba. Kai kana son abu kaza, ni ina so. Duk abin da kake so, dubbai suna so. Duk abin da Allah ya baka, dubbai suna so su ma su samu wannan. To, kaga wa'annan fitintunu dole ne kullum a rinka samun rikita-rikita a cikin harkokin siyasa, musamman irin namu na Najeriya. Me yasa na ce musamman irin namu na Najeriya? Mu a Najeriya muna da ƙarancin damarmaki. A Turai misali, za ka ga mutum ne za a ce maka an zaɓe shi sanata, zai iya kaiwa shekara 30, shekara 40 yana wakiltar mazaɓansa ba tare da kokuwa, ko ba wai don ya fi kowa iyawa ba, amma domin kujerar ma kawai.
Yana majalisa.
Waɗansu suna ga menene ma a cikin zamantowa sanata ko ɗan majalisar tarayya, ko ma menene ma a zamantowa gwamna. Ba su ɗauki waɗannan damarmaki wajen biyan bukatun kai ne ko samun arziki ba, wajen yi wa ƙasa a hidima ne. To, sabili da haka za a ga wasu kokuwar da mu muke yi a nan kokuwa ce ta neman abinci, domin abubuwa sun mana karanta, damarmaki sun mana karanta. Sabili da haka ɗan wurin da ake gani yake da ni'ima, to sai kaga ana rigingimu sun yawa a wannan waje. Sabida haka ba abu ne wanda ya shafi APC kaɗai ba, kowace jam'iyya akwai ire-iren waɗannan rigingimu. Sannan kuma wani zubin idan ka ga rigima ta yi yawa, to akwai matsala na gudanarwa. Idan kana tare da waɗanda kake aiki da su, ya kasance baka lura da su ba, baka jawo su ba, baka zamanto ana tafiya a gudu tare a tsira tare ba, wataƙila ka so kanka ko kuma ka zamanto mai son ɗimbin iko ko mai kama karya, to za ka samu jama'a ba za su yi na'am da irin shugabancinka ba, to za ka samu matsala a gaskiya.
Na'am. To a honorable, bari mu ga duba shi maudu'in namu karan kansa. A satin da ya gabata, tun farkon shigon shi shugaban kasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya yi karin kumallo da batun wato cire tallafin man fetur a lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023 nan da muke ciki, wanda kuma bayan ya shiga ya zuwa yanzu, a cikin satuka 2 da suka gabata, ya nemi wato ita majalisa da ta sahale masa ya karɓo bashin naira biliyan 500, wanda naira biliyan 500 din an kiyasta shi akan cewa za a raba wa magidanta 'yan Najeriya mutum miliyan 12, wanda kowane magidanci a cikin mutum miliyan 12 na an kiyasta zai cewa zai samu naira 8,000. 8,000 ɗin nan zai iya samun sa a wata 6, ma'ana za a bashi a wata ɗaya, wata 2, wata 3, har wata 6 a riga an gama bashi. Idan ka duba a mulkin da ta gabata na tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda tsohon mataimakin sa wato a shi Yemi Osinbajo, wanda ya jagoranci wani kwamiti na rarraba wannan kuɗi, mun ga irin trader money, irin conditional cash transfer, sai ana ganin cewar an kaman an gudu ne ba a tsira ba. Menene ra'ayinka dangane da batun waɗannan kuɗaɗe?
To, na farko dai bari na yi magana akan shi kuɗi na tallafi na man fetur wadda aka cire shi, wadda aka fi sani da suna a turance ake ce shi subsidy. Shi subsidy tallafi ne wadda gwamnati take ba da shi wa 'yan ƙasa. Kuma tallafin nan yakan kasance ko ta hanyar ba da kuɗi kai tsaye ko kuma ta hanyar rage haraji wa misali wa kamfanoni. Ƙasashe da suka ci gaba suna ba da tallafi a fannoni da dama domin 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa. Kawan misali a ƙasar Amurka, wadda ita ce ƙasa ta jari hujja, wanda kusan komai daga wajenta ake ɗaukowa.
Su ma akwai ɓangarori da gwamnati take ba da tallafi. Akwai ƙasashe irin su Holland wanda an san su da noma. Gwamnati tana ba da kuɗaɗe wa manoma, tana tallafansu domin manoma su ci gaba da noman da suke don 'yan ƙasa su samu abinci a cikin mai rahusa. Kamar a America da nake gaya maka, suna subsidizing sosai akan harkan abin da ya shafi mai da gas domin a samu energy mai sauƙi, domin kamfanoni su gudanar da harkokinsu a cikin sauƙi, motoci su tafi a cikin sauƙi, domin 'yan ƙasa ma su samu sa'ida a cikin rayuwar da suke a cikin ƙasarsu. To mu a nan yadda muka wayi gari, akwai ire-iren wayannan abubuwa. Kamar yadda na ce maka, akan ba da kuɗi ko kai tsaye ko kuma a ba da tax break, a yanke maka wani haraji. Yanzu misali, idan gwamnati tana so, yau kuɗin nan da muka cire shi ta wajen tallafi na wajen harkar mai, ga dalilanmu mun gane cewa akwai badakala da yawa, ana zaluntar 'yan ƙasa, to sabida haka gwamnati za ta janye wannan tallafi. To lallai haƙiƙa gwamnati ta yi gaskiya, kuma kowa ya sani akwai badakala mai yawa a cikin wannan harka. Amma da a ce misali tsayawa aka yi aka tsabtace, aka gano gaskiyan al'amarin, aka hukunta masu laifi, to da hakan ya fi a'ala.
A ci gaba kenan da biya.
A ci gaba da biya.
Tsaftace shi.
Amma a yanzu halin da ake ciki, ai kowane ɗan Najeriya an masa hukunci ne.
Na'am, an yi ɗaurin cinikin goro.
Kowane ɗan Najeriya yanzu an yi masa hukunci ne, domin wayanda suke ba da shawara ko wanda suke tunanin cewa shi wannan tallafi kawai daga su azzaluman sai kuma su manyan ƙasa su ne wadda abin yake amfana, kaga ba gaskiya ba ne. Yanzu na tabbatar a 'yan kwanakin nan kowa ya ji a jikinsa Yana ya gane a cewa akwai amfani.
cewar yana amfana.
Yanzu ka kama tafiya daga nan, daga Abuja, ka tafi garinku Gombe, za ka ga mota nawa ne akan hanya. Cikin Abujan nan kansa ka duba ka gani mutane nawa ne akan hanya.
Ɗaya ɗaya.
A aikin gwamnati ya gurgunce kuma zai ci gaba da gurguncewa in ba su matakai aka ɗauko na gaggawa ba. A yau zamantakewa ma zai gurɓace, zai lalace, domin irin tallafin da kai misali ka samu tallafi na sayan mai, kana iya ɗan saka galan ɗaya, biyu, uku, ka yi aiki, ka yi zirga-zirga, har ma ka yi wani aiki irin na al'umma. Yanzu aikin naka ma ba zai yiwu ba, balle ka yi na al'umma. Yanzu an zo ga matsayin da makwabcinka bai sai ta da kai bacci, don Allah matana za ta aihu, taimaka muka kai mu asibiti ba, ta ɗauro ma ba ka dawo gidan ma da ƙyar man kai kawo ka gida. To irin rayuka da za a rasa ta irin wannan hanya suna da dama. Ƙauyuka, musamman mu da muke karkaru, a yanzu inda misali za ka je a 400 ya dawo 800. 800 a wajen mutumin ƙauye gaskiya babban magana ne. Hakan zai saka mata da dama ko marasa lafiya daga karkaru ba za su samu daman zuwa gari domin neman kiwon lafiya ba. To kaga a haka za a rasa rayuka da dama. Sabili da haka, idan ka duba ribar da za a ci, sannan kuma ka dubi asaran rai ko na mutum ɗaya ne ko biyu, za ka ga cewa wataƙila da dai an sake duba al'amarin. Yawwa, amma kamar yadda na faɗa, gwamnati a cikin fusata ko a cikin rashin jin daɗi, ɓarnar da ta yi yawa, sai ya zamanto aka yi kowa da kowa hukunci. Amma dai subsidy abu ne mai kyau. Yanzu kamar a fannin noma, akwai noman rani da ake yi, wanda dukkan noman ranin nan ya dogara da man fetur da ake amfani da su. A noma kabeji, a noma tattasai, albasa, shinkafa, masara da sauran duk abubuwan da ake noma su.
Ga sauran kayan lambu.
Da sauran kayan lambu ana noma sunan a har da muke ga suna da tsada, wato duk da suna zuwa mana kasuwa da tsada da ɗan rangwame, domin Fetur mai arha suke saya su tayar da wannan injinan ban ruwa.
Su kuma ɗauko su daga cikin gona.
su kuma ɗauko su. To yanzu kaga duka wa'annan, wani ma noman tukunna zai gagara. Yanzu bari in gaya maka, akwai mutanen da ba sa iya zuwa gona ɗin. Da in ya tashi da safe zai iya saka 'ya'yansa da shi kansa, idan yana da ɗan naira 400, 500 ta ishe su duka su je gonansu a bayan gari su je su dawo. Yanzu an wayi gari wataƙila inda yake buƙatan 800 da ya je, kai ka bashi 800 ɗin ko wani za ka bashi, kai ma ka yi subsidizing, ka bashi wani tallafi, sai ya tafi gonan. Domin mai ƙoƙari ne shi, ba ci ma zaune ba ne. Zai tafi gonan ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Allah zai taimaka, wataƙila ɗan abin da ya noma, ɗan buhu kaɗan, zai ɗan yi wata 2, 3 bai zo yana roƙon al'umma ba. To shi ma irin wannan ƙaramin manomi da shi da 'ya'yansa, kaga an fitar da su daga cikin harkar noman, domin yana buƙatan ko 2,000 misali ya tafi gonar.
Gona.
To yanzu wa zai bashi 2,000? Kai ina ka ga dubu biyu?
Wannan Kuɗin mota kawai kenan.
Wannan kuɗin mota banda abin da za a ci. To kaga fa wannan abu duk da yana da kyau, amma yana da illoli masu yawa a cikinsa. Sannan sai aka zo wani gaba, wai an gudu ba a tsira ba. Ga kuɗin da ake bayarwa a matsayin tallafi, matsayin tallafin nan talakan ƙasa ya ci moriya, misali tallafin mayin kenan. Talakan birni ya ci moriya, misali kamar ƙaramin ma'aikaci wanda yake nan Abuja ko ɗan kabkab, shi ma sauƙin wannan transport ɗin yana iya zuwa nan da can ya nemi abin da zai ci.
Ƙwarai da gaske.
To duka wayannan sauƙin gaskiya kaga yanzu misali sun tafi. To sannan aka zo, kamar yadda na ce maka, ba cinya kafar baya. Ana gudun wancan, sai aka zo aka ce kuma ga wani tallafi wadda za a bayar. Kamar yadda ka yi tambaya ko ka yi magana, can baya a gwamnatin da ta shuɗe an watsar da kuɗi ta irin hanyar waɗannan tallafi kala-kala kala.
Duk da sunan tallafi.
Amma tamkar ka ce an yi watsi da dukiyar ƙasa ne, domin inda za ka yi ƙididdige a cikin kuɗaɗen da aka bayar, banda wanda aka sace a
dalilin wannan.
A dalilin wannan ɗin, ba zai wuce kashi 10 ko 20 ne wadda za a ce ga abin sha'awa, wannan intervention ko wannan subsidy da aka bayar ya yi amfani. Za ka samu a kuɗin bai yi amfani ba. Mu mahukunta kullum a mukan yi wani abu na rena hankalin talaka a ƙasar nan. To akwai lokaci a 1990 ko da 2000 misali da biyu, akwai lokacin da muna harkan gwamnati, sai aka fito da tsari misali na wai poverty alleviation. Sai a ɗauki naira 5,000 kuma a baka ko wheelbarrow, a ce an baka jari. Ni ina cikin gwamnati a lokacin, amma na kushe wannan tsari, na ce an rena wa talaka. Ai wani wanda za ka bashi naira 5,000 ɗin ma, bashin da matansa take binsa na kuɗin daddawa ko makwabta ya fi 5,000 ko ya fi 10,000. So idan za ka yi maganin talauci, kana so ka cire ƙasa, 'yan ƙasa daga cikin talauci, to ya kamata tsari ne wadda za a zauna a yi shi mai kyau wadda zai amfani kowa. Yanzu misali irin tsare-tsare da China suke yi na fitar da 'yan ƙasa daga cikin talauci abun sha'awa ne. Ya kamata a ce gwamnatocinmu ko a matakin jiha ko a tarayya a je a haɗa kai da China a ga irin abun da suke yi na fitar da talaka daga cikin ƙangi domin a zo a wannan ɗinsa a nan. Amma mu duk abin da muke misali na wasa ne ko na ganganci ne muke yi. Wayannan kuɗaɗe da kake gani ka ba an rarraba su. To wa kaga ya azurta? Wa kaga kuma ya ci gaba da abin da aka bayar? Sannan kuma kuɗaɗe masu yawa sun tafi ta hanyar ƙarya da gaskiya.
Banda koma baya da aka Subhanallah.
Masu sata sun ɗebi nasu, sannan kuma su talakawa an ba su nasu.
Kalilan ya ji
A ƙalilan ya wannan. To yanzu ya kake magana za a yi rabon kuɗi kamar yadda ake gani an ce za a raba miliyan 500 Biliyan 500 wa talakawan Najeriya.
Biliyan. Miliyan 12.
To wannan lissafi da aka yi, ai ina gama ai ba biliyan, mutane sun fi biliyan 12 a cikin miliyan 200 da wajen 20. In ka cire biliyan 12 bai kai asalin waɗanda suke cikin net na cikin talauci ɗin, ai su kusan miliyan 100 ne da wani abu.
100 da 'yan kai.
100 da 'yan kai ne. So ya kamata ma a tsarin da aka yi wannan, in za a bi shi, ya kamata miliyan 'yan Najeriya miliyan 62 da wani abu ne ya kamata su ci wannan moriya a asalin waɗanda suke cikin wannan ɗin talauci. To idan ka tafi a yanda kuɗin nan yake da tsarin da aka fitar na rarraba shi, a in ka taho musamman arewa wadda muke da yawan 'ya'ya a cikin gidajenmu, akasarin Inyamurai ko Yorbawa, wanda a gida ɗaya bai wuce mutum uku ne ko huɗu ba, mu za ka samu a gidan da akwai talaucin sai ka samu akwai mutum ya kai 10, wani ya kai 20.
Tabbas.
In ka ɗauka ma a ƙaramin ƙiyasi ka ce mutum biyar ne, to mutum biyar ɗin nan idan ka ɗauki 8,000 ka bayar a yanzu, bai wuce naira 40 ne ko naira 70 ne kowa a wata ba. To kunu za a sha ko ƙosai za a ci ko yaya za a yi?
Tofa.
Kaga dai
an gudu ba
an gudu ba a tsira ba. An rabu gwamnati ko kuɗin 'yan ƙasa an ɗauke shi an ba da tunanin za a yi taimako, kuma gaskiya taimakon bai yiwu yadda ya kamata ba. Ba a ce an rena ba, ba a ce gwamnati ta kasa ba, amma dai da za a duba ido abin da idon basira a ga a maimakon ka bani naira 40, to naira 40 fiya wata za a sha ne ko koko za a sha kamar yadda nake faɗi, ko ƙosai za a ci.
Tofa.
To kaga tsakani da Allah wannan kuɗi ba zai wani tasiri a canja al'amura da ya shafi 'yan Najeriya ba. Sannan bayan kuɗin nan ba zai tasiri ba, shi wanda yake ba da kuɗin ko da yake raba kuɗin, kamar da nake ce maka an rena hankalin talaka a ƙasar nan, shi kam karansa nawa yake ci?
Tofa.
‘Ya'yansu da suke makaranta, kuɗin waya kawai kati nawa suke sakawa a cikin waya? Chocolate na nawa ake ci? Naira gwanda bai kai kuɗin chocolate da yaro ɗaya zai sha ba, amma an ce gidan talaka ne mutum bakwai ko takwas su ne za su rayu akan Akan naira 8,000 kuma a kwana 30.
Naira 8,000.
To an sani ko idan gwamnati ta ce ma ba za ta yi ba, ta yi daidai kuma za a rayu. Amma a sani cewa yana cikin tsarin mulkin Najeriya kare rayuwa da dukiya na 'yan ƙasa da walwala da jin daɗinsu suna cikin muradin da aka saka shi a cikin constitution na Najeriya.
Kwarai da gaske.
To sabili da haka shi wannan ɓangare na constitution ɗin ina yake na jin daɗin 'yan ƙasa ɗin?
Tofa.
To amma shi wannan kuɗi da kake gani, akwai hanyoyi da dama wadda za su amfane mu gabaki ɗaya.
Kamar ta ina?
Yanzu misali, ai kana gani ko a social media akwai bayanai da waɗansu suke yi. Wayannan kuɗaɗe inda za a ɗauke su a siyo manya-manyan motoci, bus.
Na'am, na haya kenan.
A sai manya-manyan motoci, kusan kowane state za ta samu wajen 200 ko 300.
Na'am, a kiyasi.
A kiyasi a cikin wannan kuɗin. Manya-manyan buses irin na zamani na safa, kowace state za ta samu wajen kusan 300. To kai tuna, kai imagine, misali a ce a Adamawa a ce irin wannan mota 300 tana nan, a Borno irin ta 300 tana nan, Gombe, Yobe, Borno wannan, kai ko a Lagos ne mota 300 tana da yawa.
Gaskiya ne.
To amma an yadda a ra'ayin abin da wayannan suke faɗi, amma idan an sayi motocin, idan aka ce za a ɗauki mutane kyauta za a ɗauke su ko kuɗi za a biya? Idan kyauta za a ɗauke su ko kuɗi za a biya, da ko da kuɗin man ne za a biya, an fa sake komawa baya.
An sake koma subsidin da aka ki.
To fa.
Because shi ma sai in har motocin za su yi aiki, in za a sha mai, to ai ba zai zamanto da sauƙi ba aljihun talaka. Za a iya waye gari ga motocin amma mai shiga ma babu masu hawa.
Subhana.
To kaga abubuwan suna da sarƙaƙiya. To idan gwamnati tana so, ai shi fannin subsidy, kamar yadda muke faɗa, ai tallafi ne wadda ake bayarwa, ko a ba da kuɗi kai tsaye, ko kuma gwamnati ta ɗauki wani mataki na fitar da haraji ko ya rage haraji wa waɗansu kamfanoni domin su kawo kaya da sauƙi. Yanzu misali, yau gwamnati ta ce to wannan kuɗi biliyan 500 ɗin nan, mu dubi kamfanonin shinkafa na Najeriya, mu dubi kamfanonin da suke yin taliya da sauran 'yan ƙananan ƙananan abinci wadda talaka zai ci, mu duba menene ya kawo tsadan taliya wadda da ake sayanta kaza ne, yanzu ta ninka ninkin ba ninki. To gwamnati ta ce za mu ko na farko kamfanonin nan to duk mun yanke musu haraji akan abin da suke yi domin taliyar nan ta sauko, ko kuma kai tsaye duk kamfanin da yake yin abu kaza da abu kaza, gwamnati ta bashi kuɗi kaza kai tsaye domin a taimaka masa wannan abu ya sauƙi, 'yan ƙasa su ci. To kaga nan ma an sake faɗawa wani rigima.
Lalle fa.
Domin ka iya ɗaukan kuɗi ka biyo kamfanin, ya ɗauki kuɗi ya saka a cikin aljihunsa, ya ƙi yin abin da ya dace. To gaskiya al'amuran sha'anin gudanarwa ko sha'anin tafiyar da gwamnati abu ne mai sarƙaƙiya wadda sai an zauna an nutsu a kawo hanyar da kowa zai samu sauƙi. Amma harkan subsidy ko tallafin man nan shine wadda ya isa kan kowa.
Na'am, shine da kowa yake iya amfana da
shine da kowa ke amfana da shi. To ya tafi. A maimakon a ɗauki kuɗi a ba da shi haka, lalle gwamnati a tsare-tsaren da ta fitar, in an bi su yadda ya kamata, idan ma'aikatan ko mahukuntan sun yadda za a yi aikin, domin kowace gwamnati tana zuwa da kyakkyawan aniya, amma in ta zo sai ka ga an tarnaƙe ta. Duk abin da take nufi, tana nufin a yi yamma, sai a wayi gari a ga ana yin arewa.
An karkatar da ita.
An karkatar da ita. Idan yadda gwamnati ta fito take tunanin a tsari na a haɗa kai da hukumar noma da masu sai da kayan abinci, commodity exchange da sauran makamantar wannan hukumar, a haɗa ƙarfi da tunani waje ɗaya, a kamar tsarin samar da filayen noma kamar yadda aka yi can lokacin gwamnatin Babangida. Ai mu dai Allah ya yi mu ƙasa ce ta banza wadda duk abin da muka zo muka samu mai kyau sai mu yi watsi da shi. Ai wannan matsala tun can baya ai Babangida ya gano ta, aka yi hukuma da ake kira NALDA, wadda take share filayen noma ta biyo 'yan ƙasa su yi noma. Da ya kamata duk abin da manomi yake buƙata na samun inda zai samu kadadan da zai noma, an riga an gyaggyara waje, an yi komai, ga machineries, duk abin da za a yi an clearing matsalan, ya zo kawai ya noman ne. Da an tafi akan wannan tsarin,
Na'am, da an ci gaba.
Ai da an ci gaba, da abincin yanzu ba haka yake tsada ba. Haka kuma ko da NDE ɗin nan, yanzu yau kuɗin da aka ce za a yi wannan, da a ɗauke shi a mai da shi a ba NDE
su horar da mutane sana'o'i.
Su horar da mutane sana'o'i. Idan an yi haka, da yaron da ya gama makaranta bai samu aikin yi ba, da ɗan talakan ma da bai yi makaranta ba, sai ya tafi NDE ɗin a koyar da shi sana'a. To ai wayannan lokacin da shi ma Janar Babangida ya kawo wannan tsari, ai ya amfani ƙasa sosai. Duk lalacinka da sakarcinka, baka da sana'a, yunwa za ta karka. Amma an ce to nemi sana'a ka je ka koya, an haɗa ka kuma da mai koyarwan, kai da kake koyo an biya ka.
Mai koyarwa an biya shi. In ba lalatacce ba, waye ba zai yi wannan abun ba?
Gaskiya ba.
Yau da dama akwai mutanen da suke so su yi sana'a, amma domin sun manyanta ko domin nauyi da yake kansu, yanzu kamar ni, ban da aikin yin, ce to zan koyi gyaran mota. To idan ne ta tafiya wajen gyaran motar nan, ta ya gidana zai ci abinci?
Zai wahala.
Ina ma kuɗin ya zan yi in tafi garejin? To amma a tsari na NDE da aka yi, misali za a ban kuɗin da akalla zan je in ci, kuma yana da kuɗin transport. Kaga ya kamata na yi lalaci? To kaga irin waɗannan subsidy sun taimaka wa ƙasa, kuma da dama sun samu ayyukan yi.
Bai kamata.
To wayannan kuɗi a taimaki NDE a saka su a cikin wannan harkar. A wannan trading fund ɗin nan, ITF, Industrial Trading Fund, a saka kuɗi su samu abubuwan da suke buƙata.
ITF.
Yara da suka gama makaranta su je su samu wasu horo a can, wadda ba su da karatu ma su tafi NDE su samu horo a wajen. Idan aka yi haka, to wannan subsidin zai taimaki 'ya'yan talakawa su zo su taimaki kansu, su taimaki iyayensu. Amma yanzu kawai ka bamu naira 40 40 ko naira 70 70 kullum, to kuma a ƙarshen wata shidan ci gaba za a yi ko dakata? Talaucin ya ƙare ko raɗaɗin janye tallafin ya ƙare?
Subhana.
Kaga ai to da ba na ma samun kokobo, ka zo kana ba da 8,000, na gode. To bayan wata 6 sai ka ce ka janye 8,000 ɗin, to sai a yaya?
Wata sabuwa.
Idan har za a yi kuma an yi identifying mutanen da ya kamata, kamar yadda na ce maka akwai sama da miliyan 100 da wani abu. To da ya kamata waɗanda za a yi supporting nasu ya zamanto shikenan har abada. To kaga dai nan ma har yanzu dai an gudu ba tsira ba.
Ba tsira ba, ƙwarai da gaske.
An janye tallafi a can, an kawo tallafi a nan. Shi wancan na man ba ma ya taimaki manoma da 'yan ƙasa da ma'aikata a tafi aiki ba, a har a masana'antunmu
Masana'antu.
suna cin moriyan wannan sauƙin mayi ɗin, kuma suna producing abin da ƙasa take buƙata da kuma abin da za a kai ma waje har ma a je a sai da shi.
Kwarai da gaske.
To kaga fa ya kamata a zauna a yi nazari ne.
Akwai faɗi sosai.
A zauna a yi nazari mai zurfi.
Gaskiya.
Yawwa. A zauna a yi nazari mai zurfi, amma lallai hakika a kowace gwamnati za ta iya cire subsidy ɗin nan. Ai idan kamar yadda ka sani, tun lokacin shi mai girma gwamnatin Buhari aka fara, kuma wani abu ya shiga tunaninsu, suka ga janyewan ba zai yiwu ba a daidai lokacin da ake buƙata a janye. Aka bar wa gwamnati wannan jangongon ta zo ta gaje shi, kuma dai ba a yi nazari ba, aka ɗauki mataki a kai. To wannan mataki da aka ɗauka, Allah sa a samu mafita a cikinsa. Amma za a sha wahala kuma ana kai.
Na'am, ta honorable, a daidai wannan gaba din bari mu dan je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji irin ababen da muka tattauna a cikin maudu'in namu na cewar shi naira 8,000 zai iya magancewa ɗan Najeriya matsalarsa. Waɗannan batutuwa dai kun ji yadda shi bakon namu, wato Kukan Daka, ya bayyana, ya kuma fayyace, ya bar batun maganar siyasa ya ajiye, ya yi batun maganar gaskiya da gaskiya da ya jawo hankalin mahukunta a kai. Bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, wanda shirin ya samu babban bako Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake tsohon wato a shugaban ma'aikata ne na wato gwamnatin jihar Gombe. A yanzu kuma shirin zai daura. Ranka da barka da dawowa. To alhamdulillahi, kafin mu karkare batun naira 8,000 ɗin nan, ka bayyana dai ra'ayinka karara, kai wannan baka gamsu da shi wannan ba dangane da shi wannan naira, maimakon 8,000 nan da a ba mutane, ya kamata a kai a karkatar da kuɗin nan a sanya su wurin da zai amfani ɗan ƙasa ga baki ɗaya, ba wai kawai a ba mutum wannan naira 8,000 ɗin ba. A cikin shirin kamar yadda ka bayyana, mu duba mu ga turka-turkan da yake faruwa a majalisar tarayya, inda suka nemi a ƙara musu su wato kuɗaɗe, wanda ake ganin cewar akalla za su ɗauki ma'aikata wato akalla mutum 3,000, wadda kowane ɗan majalisa ana ganin cewar ya kamata akalla yana da mutum biyar mataimaka, kama daga wanda za su zauna ofis da sakataren sa da masu taimaka masa a can mazaɓarsa, akalla wanda ake ganin cewa za su yi laƙume kusan naira biliyan 16, wanda su suka ce wannan kuɗaɗe da suke gani, wanda duka 'yan Najeriya sun fara wato a sukan wannan lamiri din, wanda ana ganin cewar ba ni tuwo in baka manda za a yi wannan abun, tunda dai sun sa halewa shugaban kasa, to su ma fa ga wata buƙatar su ana ganin cewar na'am.
To wannan zance a gaskiya ba haka yake ba.
To.
Kuma a yi wa su shugabanni adalci, ba ma 'yan majalisu ba, har shi kansa shugaban ƙasa a yi mishi adalci.
Na'am.
Ka san shi gwamnati ɗaki ne da duhu.
To.
Sai ka shiga ciki wataƙila kake ɗan ganin kaɗan-kaɗan mai ke gabanka. Amma in baka shiga ciki ba ma baka san ma menene a ciki ba.
Lalle fa.
Su 'yan majalisu da ake magana na ma'aikata guda biyar biyar, ma'aikatan na ai 'yan Najeriya ne ko?
Kwarai da gaske.
Kuma aikin nan kuka ake kullum ana cewa babu aikin yi. Idan suka ɗauki biyar biyar ɗin, ba su rage rashin aikin yin ba?
Na'am.
Kuma yara ne masu ilimi.
To ana ganin cewar fa a cikin wannan biliyan 500 da suka sa shugaban ƙasa suke so a ware musu naira biliyan 70.
A'a, wannan ko an cire subsidy ko ba a cire subsidy ba, Wayannan kuɗi na ɗawainiya na majalisa dole ne.
dole dai wannan kuɗin zai fito.
Kuma yanzu misali, in baka kyakkyawan misali, yanzu misali a ce an zaɓe ka gwamna, a ce baka da PA, aƙalla a Hausa ka ce PA kawai, ka ce ɗan aika. Ina so ka kai wani abu kaza, ina so ka je abu kaza, ina so ka yi abu kaza. Zuwa Allah idan misali gwamna bai da wannan, kana ga aikin nasa zai yiwu?
Ko ka kira min Bai zai gudanar da aikinsa ba inda ya kamata.
Ai aikin ba zai yiwu ba.
Bai zai yiwu ba ko kaɗan.
To sabida haka 'yan majalisun nan suna aiki muhimmi na ƙasa, because dama ita demokradiyya akan dokoki take tafiya da kuma shari'a. Idan ba majalisa ko idan ba shari'a, ina demokradiyya take? Kamar yadda ba jarida, ma'ana 'yancin faɗa albarkacin baki.
Faɗan albarkacin baki, na'am.
To sabida haka ita majalisar nan tana da ayyuka irin nata, kuma kowanne akwai bukatun ma'aikata na musamman wadda suke taimaka musu su yi wayannan aikace-aikace. Kai da kanka kana gani a talabijin, kana ga irin yadda ake kawa bill. Wani ɗan majalisan, ban ce duka ba, wani ɗan majalisa yana da ilimin da zai rubuta wannan abin da ake rubutawa?
Sai ya nemo wasu masu rubuta masa.
Ma'aikata wadda suke tattare da su, su suke rubuta irin waɗannan abubuwa ne. Kuma ana yi, ana tsabtace dokoki, ana seta ta har Allah kai mu ga inda muke buƙata. To sabili da haka, ba da kuɗi domin a ɗauki ma'aikata na musamman waɗanda za su taimaka wa 'yan majalisun nan su yi aikin da ya dace, Hatta aiki na aika.
Wannan ba abin damuwa ba ne.
Yanzu kana ɗan majalisa, kana da abin da aka yi a garinku, aka gayyace ka ka je garinku, kuma yana da kyau a matsayinka na wakilinsu ka je. Kai ba ma an gayyace ka ba, misali wani ibtila'i ne ya faɗa
na gobara ko ambaliyar ruwa.
kai Kuma kana dab da ma wataƙila an ce za ku tafi ƙasar waje wannan aiki, Kaga ka tura wakilin ka ce je wakilce ka, duk abin da zai yi, in alkawari, in bayarwa, in ma jajantawa dai, akalla dai an ga kafanka a wannan waje.
wani aiki.
To sabili da haka ba su ɗin za a duba ba, tsarin demokuraɗiyyan kanta za a duba. Tsarin demokuraɗiyya irin tsari kuma na shugaban ƙasa mai cikakken iko ko presidential yana da tsada. To sabida haka dole ne mu yi haƙuri da tsadan nan, kuma mu daina gaggawan zargi, kuma mu daina ƙin shugabanninmu. Domin wani abun, kamar misali na hira a gidan talabijin ɗin na kwanakin baya, kaga yadda aka yi ta maganganu, an ce an ƙara salary wa 'yan siyasa ko an yi kaza, an yi kaza. To shin na farko tukuna, shi ɗan siyasa ba mutum ba ne? Ai an ƙaƙƙara wa ma'aikata. Sannan kuma da ma'aikacin da wadda baya aiki, duk wanda ya shiga larura a gurguje ke zuwa gidan wanda ya sani, ɗan siyasa.
Ɗan siyasa, ƙwarai da gaske.
To in bai samu ba, bawan Allah, ta ya zai taimake ka? Yau larura ta kawo abubuwan da 'yan majalisunmu suke yi a duk duniya ba inda ake yin haka. Constituency project,
Ayyukan majalisa.
Ba a san ɗan majalisa da yin waɗannan abubuwa ɗin.
da yin waɗannan ayyukan. Ba aikinsa ba ne ma kwata-kwata.
Aikin shugaban ƙasa ne Da gwamna.
da gwamna.
Amma zai iya ɗaukowa kuka lokacin da ake budget, ya ce to ga wannan matsala ta yanki na, ina so a magance min shi. To amma abin bai tafiya yadda ya kamata, ko an zo an saka shi a cikin budget, sai ka ga ɓangaren zartarwa sai ka ga ba su gudanar da shi ba, ko domin rashin kuɗi ko kuma domin wata irin siyasa. To kai kuma an zaɓe ka, mutane suna so su ga wani abu na cewa an zaɓe ka ɗin.
A ƙasa.
To kai ko baka da ikon zartarwa, kai mai yin doka ne, ka koma Karkara ka gaya mutane kai aikinka doka ne, wallahi ba za su fahimta ba. To sabili da haka shi sa wannan ya zamanto wajibi. Tun zamanin Obasanjo aka ƙirƙiro wannan abu ƙarfi da yaji, ba don gwamnati tana so ba, ita ma murɗe hannunta aka yi. Kuma larurar siyasar Najeriya ta haifar da haka, because baka koma ƙauye ka je ka ce musu kai aikinka doka ne kawai. Sun san dokan ne? Sun ganta ne?
Lalle fa.
In ka yi doka akan hukumar zaɓe ko ka yi doka akan NAFDAC, shi ya ga NAFDAC ɗin ne? Ya san ma ina NAFDAC ɗin take?
Lalle dai kam.
Amma ya ga an yi yar gada, ya ga an yi kaza, ya ga an yi kaza. To ka gani, wa'annan larurai na musamman da yanda abokanan aiki wadda ka yi aiki tare da su, ka yi ritaya ka shiga siyasa, 'ya'yan jam'iyya, 'ya'yan anguwanku, danginka, 'yan garinku, jam'iyya kanta, kowa
zai shiga wannan lemar.
Yana nema a jikinka kai zaɓaɓɓe. Kuma idan ba a samu ba, ka da abun tsana, ka da abun jifa, wani bai isa je garinsa ba. Kuma haka ne, wasu in suka je a ƙarshe a cikin wala'anci suke fitowa. Shi sa sai kaga wani ma yana so ya je, Bai yana tsoro, domin a majalisar da yake ko yana bako, ko bai da cikakken ilimi, ko bai da dabara, bai san ma da barbarun da ake a tafi a samo irin wayannan abubuwa din ba.
amma yana tsoro. Wani abun ma, ranka ya kuma abun ban tausayi ma, wannan kusan su ma zuwa suke kaskantar da kansu a wajen suna neman, suna lobbying.
To kai kana tare, ai kana gani, kana ga yadda, kana ga yadda. So sabili da haka larurar siyasar Najeriya ita ta haifar da abubuwa da dama wadda inda ba wa'annan laruran, ba mai nema a wajenka, ba mai kaza, ba mai takura maka, dokar kawai za ka je ka yi. Ai shikenan, ko naira 500,000 ka bai dan majalisa, sai zuwa aikin sai tafi abinsa, ai ba da wani matsala. Ballantana wannan kuɗi ba an ce a kawo su saka a aljihunsu ba ne, ba kuma ina kare su ba ne, domin tun da dai an ce demokradiyya za a yi, to kowane abu da hanyarsa. Ai in ka ce za ka yi noma, to ai akwai hanyar noma ko?
Tabbas.
Sai an share gona, sai an yi haro, sai an yi huɗa, sai an yi shuka, sai an yi feshi, sai an yi taki, sai an yi girbi, sai an yi wani kafin nan ina ce hatsi ya shigo. To ai ita ba majalisar da kowane abu na rayuwa ai haka ne, kowane abu da nasa hanya. To hanyar demokuraɗiyya na tsarin presidential yana da tsada, amma ban ce in aka dudduba tsakani da Allah akwai wuraren da za a iya rage kuɗin da ake kashewa, because bai zamanto wajibi sai an kashe kuɗaɗen nan yadda ake kashe su ba. Duk abin da ake yi a kashi 50 za a iya yin sa in an dare, an daure, an ciccure, an yi komai da komai. Yanzu misali ga wani abu da yake tafiya misali a cikin gwamnati, yadda almundahanu misali yake tafiya, ko kuɗaɗe da dama suke tafiya harka irin na consultancy. Wani abin dole sai da consultant, amma in ka ji kuɗaɗen da ake biya a wani aikin, ba zai kama kai ba, ba zai kama hankali ba. To duka dai in muna so mu taimaki ƙasar nan, kowa a nasa mataki, sai mun rage tsammani, sai mun rage zato, sai mun yi dukkan abin da ya kamata. Kuma canji ba zai taɓa faruwa ba idan ni da kai da kowa ma bai yarda akan cewa za a canzu ba. Mai kukan ma in ya samu dama sai ya fi wadda ya samu daman barna.
Kwarai da gaske, lalle.
To sabili da haka kuma kai ɗin da kake kukan mai barnan, kuma kai kake tafiya nema wajensa. Kuma in bai baka ba, ka ce mai mugun hali ne ko kaza kaza. Sabili da haka dole dai sai mun canja halayenmu. Amma tsakani da Allah, ba muna kare wannan buƙata na wannan kuɗi ba, kuma wannan kuɗi ba dole wai a cikin wannan kuɗi ne za a cire shi ba. Ko da an cire tallafi ko ba a cire tallafin mai ba, majalisa tana zaman kanta, tana da bukatunta, kuma dole a samar mata da kuɗi wadda za ta yi aiki. Na yarda a kuɗi ɗin akwai inda ake almubazzaranci, to wannan kuma dole ne a duba a rage irin yawan kuɗin da za a kashe domin wani ɓangare ma ya samu abin da yake so don ya yi aikinsa.
To ranka da menene ra'ayinka akan batun wato a dokar ta ɓaci da shi shugaban ƙasa ya sanya akan batun maganan a abinci domin yaƙi da yunwa da ababe dai domin shigo da abinci, da kuma umarnin da ya bayar na wato a samar da taki ga manoma da dai makamantansu, wanda wasu jihohin idan ka ɗauki irin jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Neja da wani yanki na Kaduna, akwai wayannan yankuna, akwai wurare da dama wanda 'yan bindiga din sun hana wayannan manoma wato yin noma din gabaki ɗaya?
Shi dokan ta ɓaci da shugaban ƙasa ya ayyana akan abin da ya shafi noma ko tsadar rayuwa, wannan abu ne wadda shike yayi daidai. Domin yana da kyau mutum ya ce ganiyarsa, ko da ba zai aikata abin ba, akalla dai an ganiya. Amma a son samu abin da aka yi niyya a aiwatar da shi.
Na'am.
Kuma wannan abu, idan har shi mai girma shugaban ƙasa yana so a aiwatar da abun nan a cikin hanzari, to fa sai ya tashi tsaye, domin tsari yadda muka taso a ƙasan nan da yadda muke tafiyar da aiki na al'umma ko na gwamnati, to gaskiya nawa ta yi yawa. Sabili da haka, idan kana shugaba a ƙasan nan kake so ga inda za a je, to fa sai ka tashi a guje.
Ka ruga.
Ka ruga, domin kowa ya bi ka, wadda ba zai iya ba kuma ya faɗi. Amma idan ka ce tafiya za ka yi kamar yadda kowa ke tafiya, to sai ɗin nan kamar yadda aka abubuwa baya aka daƙile su, sai kaga an daƙile wannan. To amma kamar ɗazu da muke magana, tun da muna batun maganan tallafi da kuma yanzu emergency. Shi tallafin nan, kamar yadda nake gaya maka, ana ba da kuɗi kai tsaye ko ana sauke haraji a ce kaza. To ya kamata su waɗanda aka haɗa su domin a gurguje a yi abin da za a kawo sauƙi wa ƙasan nan, to ya kamata a duba kayayyakin noma na zamani wadda zai amfani ƙasan nan. Kaga cikin kuɗaɗen na da aka samu na rara da aka samu na shi cire wannan tallafin mai na fetur, ya kamata a zuba maƙudan kuɗi da dama wajen siyowa farm machineries ko kayayyakin da za a yi amfani da su a gona, wadda idan kaga aka siyo su, ko gwamnati ta siyo su, ko kuma a ce duk wanda zai shigo da su ya shigo da su babu kuɗin fito. Ma'ana za a iya samun su da arha, ko kuma kowace tractor da aka siyo ta, gwamnati ta ba da kashi kaza a kansa, ya zamanto wa'annan kayayyaki sun shiga cikin ƙasa domin taimakawa harkar noma ɗin, domin kamar fetur ɗin, noman abincin shine kowa yake ci. To ya za mu yi abincin nan a gurguje a gurguje yanzu ya sauƙi fa? Sai an haɗa kai kamar yadda shugaban ƙasan yake so, amma sai an zuba kuɗi masu yawa kuma a cikin hanzari. Kuma kuɗin nan ba kawai a yi ta baiwa a talakawa kuɗi ba, a ce kar a baiwa talaka kuɗi ba, a ba da kuɗi a inda zai yi amfani. Yanzu kamar lokacin Obasanjo, ai akwai abin da aka fara wai mega farms. An ɗauki kuɗi an babbawa mutane, kai kana da babbar gona wadda ta kai hekta kaza, kana da ma'aikata kaza, ai ko ba komai ai an sauya akalan shigo da kaza ta veterinary. Kafin 1999 ko kafin gwamnatin Obasanjo, kusan duk kaza da muke ci irin ta veterinary kusan daga waje take shigowa. Amma da aka tashi aka yi tukin tsaye, ya mai da hankalinsa akan wannan, aka ƙarfafa mutane da su yi noman, kuma aka ba da mutane kuɗi suka yi noman, to ai kaga yanzu ba ruwanka da cin kaza ta waje. Kazar gidan nan ba mu cinye ta balle mu je har ta waje, namu na veterinary na veterinary din. To haka kuma shi noman nan, a duba waɗanda suke yin noman da gaske a Najeriya, su ma a tallafe su kamar yadda ake a ƙasashen duniya. A duba misali kamar jihar Benue, a kawo babbar masana'anta ta noma da kamfanoni na matse abin sha kamar su lemo da sauransu. Haka Taraba nan, duk inda Allah ya dausayi, a duba irin wannan, a dubi manoma na wuraren, a ƙarfafa su domin su ba da abin da ƙasa za ta ci har ma a kai waje a sayar. Idan an yi haka, shine riban wannan abin ɗin na janye tallafi zai yi mana amfani. Amma in ba an ƙarfafa mutane ba, in dai kawai don a ba da 50,000, a ba da 100,000, a ba da 200,000, duk kuɗaɗen lalacewa za su yi, ba za su yi amfani ba. Amma ka bai wani miliyan 100 shi kaɗai, za ka ga in noman za a yi, mutane nawa zai ɗauka manoman? Sannan kuma ana monitoring me yake fitarwa, me yake siyarwa, za ka ga za a iya samun riba.
Ko ba komai ma ai 'yan ƙasa dai sun ci abinci da sunan ma'aikata da kuma abin da yake yi an samarwa ƙasa, wataƙila a samu rahusa. To in aka tattara kuɗaɗen haka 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 aka saka su a duk inda ya dace. Muna da, in ka tafi Kano kaga yadda ake noman rani yadda ya kamata, yadda ake cin moriyan dam dam ɗin nan.
Kwarai da gaske.
Shugaban ƙasa ya yi magana a kai, kamar a jihata akwai Balanga Dam, akwai Daɗin Ko Dam, suna nan suna zaune ba a amfanuwa da su yadda ya kamata, bai kai kashi 1 a cikin 100 na abin da ya kamata ya amfani da shi ba. To misali sai a nemi manoma daga jihar Gombe waɗanda suke wajen Balanga da waɗanda suke wajen Daɗin Kowan, kai daga kowa ina ka zo, idan ka zo ka ce za ka yi, ga fili ga kuɗi.
Shikenan.
Mutanen karkaran za su samu aikin yi, abin da aka noma za a kawo cikin ƙasa a sai da shi, in ya yawa har a kai shi waje. Amma kuɗi guntu guntu guntu, gaskiya amfaninsa bai da yawa, amma dai ba a ce kar a yi ba.
To honorable, muna godiya. Bari mu je ga masu kallo, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shirin yadda yake kasancewa. A yanzu kam za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda da zarar mun dawo za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, wato a ɗaukar kiraye kirayenku. Za ku yi kirwa cikin shirin domin wato a bayyana ku ra'ayoyin dangane da abin da muke tattaunawa. Amma kafin mu shiga shirin wato na ɗaukan kiraye kirayen ku, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai mu ci a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokacin za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin. Ga dai lambar waya na aka akwatar talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna a kai. Wato lokaci gare ku. To ranka daɗe, barkamu da dawowa.
Barka ka.
To alhamdulillah, ranka daɗe, ko menene ke jawo, menene jawo jan kafa da ake wajen bayyana sunayen ministoci a ƙasar nan har yanzu?
A to wannan ka ai
Wai hasashe irin naku.
Shugaban ƙasa za ka tambaya.
Lalle ai ana ta cewa za a yi, an ce an yi, a'a za a miƙa su, shiru kake je wai. Amma watakila ko 'yan siyasa, watakila musamman ma ita jam'iyyar, tunda jam'iyyar ku ce, watakila akwai abin da kuke ganin cewar an tsaya ana ta diddige ne dangane da wanda za a ɗauko.
To kamar yadda ka sani, ai kullum idan aka ce za a zaɓi shugabanni, na farko ita gwamnatin nan da ta zo, kamar gwamnati can baya da ta zo, gwamnatin Buhari.
Kafin mu ƙarisa, bari mu ci gaba, bari mu ɗauki wani kira nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To kana magana da Mubarak Bello daga Zamfara.
To Malam Mubarak, ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ko ka ɗan gusa kaɗan ka ba da taka gudumawar, muna sauraron ka.
Yawwa, na kira ne saboda in yi bayani akan maganar da kai ta haɓaka noma da kuma halin da ake ciki yankin Zamfara da rashin tsaro. Wato maganar gaskiya, idan ana so a yi gyara akan noma, dole ne sai an duba yankunan mu. Muna cikin matsala ta rashin tsaro, manoma ba su iya zuwa dazuzzuka guraren da za su yi noma saboda matsalar tsaro, 'yan ta'adda da suka dame mu. Ya kamata shugaban ƙasa ya duba zuwa ga wannan matsala, a kawo mutane waɗanda jami'ai waɗanda za su iya aiki na kawo zaman lafiya a yankunan mu, saboda wato ainihin duk yadda ake so a gyara harkar noma, idan babu zaman lafiya a irin yankunan mu, ba yadda za a yi wannan shiri a samu ci gaba daga gare.
Na'am, to muna godiya.
To ni ma na gode.
To mutanen jihar Zamfara kenan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da shigowa.
Abdul Fatah da babban bako, ina muku barka da rana.
To barkanka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar da Gora.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
To duk da babban bakin da kake kai yau duka dai na jam'iyya guda ne.
To.
Duka gaba ɗaya dai su ne mun riga mun san su. Babu damuwa.
To lalle fa.
Amma dai a gurguje ni dai maganar aikin da yake kawowa na majalisa, ai ya kamata a ce an ba su waɗannan kuɗaɗe.
Saboda wai ayyukan da ke gare su, ni ban ga wannan aikin ba. Magana da malam, saboda ana yaɗo mana su daga mai kwana sai mai gyangyaɗi, wani ma sai an taɓa shi a ce tashi a je za an tashi. To kaga shi ne aikin ni wannan, har da za a ce wai kuɗaɗe a kama ɗauka a baka, inda majalisar gada tun da ya ce doka take yi. To ni ban ga ala mai doka da ka tattaru da rashin gaskiya, wata doka za ka yi ma ɗan ƙasa ya ji daɗi? Kun ko da aka zaɓe ku, mutane na cikin matsalar da APC ta sa mutane tun warko, kun gani. Ai mu tun da muna bibiyar su, ba mu da mutum na kukan abin da ya kawo shi sai dai kan shi, kamar taimakon kuɗin da shugaban ƙasa ke sai ya ba da, don me muke kuka? Don mun san su ne ko za su ci kuɗin. Ya za a ba da ko da miliyan 12 da muka tunanin yan APC ne za a ba waɗannan kuɗaɗen? Wallahi mu da muna cewa mun goyi bayan a ba da, duk da ba za mu hana ba, ko mun ce mun goyi baya ko aka san haka, amma dai ba da yadda ba kun ba mu so a yi. In ma wani abu ne waɗannan kuɗaɗe, kowa na ta cewa ai kaza ai kaza, shin ya mance da bashin da APC ta zabga ma ƙasa ga sai ya ɗauke su don Allah ya rage mana bashi. Ina muku ba ta alkhairi, ban Allah ta ce ku lafiya.
To muna godiya, a kwantar da hankali mutanen wanda kamar daga jam'iyyar adawa ke kira, ranka daɗe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Sama'ila Umar daga nan jihar Kebbi.
To ina gudunmawar ka mutanen birnin Kebbi?
To gudunmuwa ta shine ni shawara ce zan ƙara bayarwa. Saboda abin da nake so in ƙara ba da shawara akan tsari na ministocin da za a fitar.
Na'am.
To ministocin da za a yi ta, don Allah ina mai ba mai girma shugaban ƙasanmu shawara a kai, don Allah kada a hitan muna da tsofaffin gwamnonin da suka gabata a waccan gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda wasu su sun yi watanni 6, wasu shekara guda ma babu albashi a ainihin jihohinsu.
Na'am, a gurguje a nemi a takaita saboda lokaci.
A jihohinsu ba.
Na'am.
Ba su taɓuka komi a jihohinsu ba, sannan kuma yanzu a sake ɗauko su kuma a yi musu ministoci. Tsakani da Allah akwai kuskure game da wannan al'amari.
Na'am, to muna godiya tare da fatan alheri.
To, na gode.
Yawwa, muna godiya, wasu suna bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. To bar a ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗin.
Salamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Mama Sayyida daga Zamfara.
To Maman Sayyida daga Zamfara, me kika kawo cikin shirin?
Ni na zo ne na ji daɗin faɗakarwar da kuke yi, kuma na ji daɗin wannan shirin.
To muna godiya.
Ina kira ne a taimaki jihar mu ta Zamfara da ƙasa gaba ɗaya akan matsalar tsaro.
To Allah ya sa.
Saboda 'yan kasuwan mu dukan mu dai Zamfara manoma ne, kuma wallahi ba mu da ikon zuwa a yi noma saboda rashin tsaro, da ka je daji sai a ɗauke ka.
Subhanallah.
Maza suna zaune gida, yara suna zaune gida, karatu ya yau ya abinci ya mana wahala.
Subhanallah.
Wallahi.
To muna godiya, Allah ka mana sauƙi ga baki ɗaya.
Amin dai ya Rasulullahi.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, barka da rana, kana lafiya?
Lafiya kalau, barka dai.
Eh, masha Allah, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To a gurguje a takaita.
To masha Allah, To za a takaita insha Allah.
ba da gudunmawa.
Na ji abin da ake tattauna a kan shi. To ya kamata dai kamar yadda kaji mutane suna ta korafi, mafi yawancin wanda suke bugowa inda za ka ji korafi korafi suke. To ya kamata a ce ita dai gwamnatin dai in za ta yi a ce ta yi kitso da kwarkwata. Ya kamata a ce ta sami jajirtaccen mutane waɗanda za su taimaka mata, su tallafa mata, waɗanda za su kawo mata magana na gaskiya. Sun ce i, to su tsaya su duba abin da suka ce domin ƙasa ta zanna lafiya, kuma su talakawan da ake mulka su tabbatar da cewa ana musu adalci. Saboda ka shi mulki in ba adalci baya tafiya ga baki ɗansa. Duba da yadda talakawa suke cikin talakawa da suke shan wahala, musamman al'ummar mu nan jihar Katsina yankin mu, to bin dogara ne da hidindimu aiki na aikin albashi haka. To ya kamata dai a ce duk Allah duk annabi gwamnonin mu haka da shugabannin mu su kawo mana hanyoyin da za mu samu sassauci a rayuwa, duba da yadda abubuwa suke tsada, komai yanzu ya lalace tsadar shi. Ina muku fatan alheri, Allah ya sa ku tashi lafiya. Daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To wannan haka yake. Tare da wannan kira na shi mai kantin sauƙi daga jihar Katsina za mu takaita saboda minti 5 da ya rage mana. Bari mu ba bakon mu dama domin ya yi mana tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye.
To, a game da wayannan maganan kiraye-kiraye, na ji kamar yadda aka yi magana musamman akan mutanen Zamfara kan harka na tsaro. Ina ga in Allah ya yarda wannan gwamnati ta tashi tsaye, kuma an samu shugaban 'yan sanda wadda ɗan zamani mai ilimi irin na zamani, da kuma sauran dai yadda shi mai girma shugaban ƙasa yake so ya daƙile wannan aika-aika, ina ga insha Allahu muna yawa mutanen Zamfara da sauran ma yankuna wadda suke cikin ha'ula'i na rashin tsaro a ƙasar nan, Allah zai kawo mana sauƙi insha Allahu.
Amin.
Da tun maganan dole in babu tsaro ba za a yi noma ba, ba za a yi noma ba. Sai kuma wanda ya yi magana akan batun magana 'yan majalisa, shi bai ga kaza kaza ba, to wannan ra'ayinsa ya faɗi. Amma dai ba yadda za a yi a ce za a ci abinci kuma ba a yi miya ba, kuma ba yadda za a yi miya ba a samu tattasai, daddawa da magi da mai ba.
Zai wahala.
Ba za a ci abinci ba. To in ku demokradiyya za a yi, in kuma aikin za a yi wa ƙasa, to wayannan ayyuka ɗin da dai yake ga wasu na bacci ɗin, idan wasu na bacci a majalisun, to waɗansu ba sa yi, kuma wayannan dokoki su suke tafiyar da ƙasa. Sabili da haka a rinka dai a kyakkyawan zato, sannan kuma mu a matsayinmu na 'yan ƙasa mu rinka tsayawa mu tabbatar da cewa muna zaɓen ingantattun mutane su wakilce mu, ba mutanen da za su zo suna bacci ba, ko ba mutanen da za su zo kan biyan bukatunsu. To amma inda mata take, a inda ake tuya ake barin albasa, irin waɗanda suke zuwa majalisun mu muke kawo su. In an tashi zaɓe da za ka tsaya ka tattance ita zaɓen nan ko jefa ƙuri'an nan, kamar 'yarka ce za ka aurar da ita. Ya kamata sai ka san wannan mutum ne zai auri 'yarka. Haka kuma jefa ƙuri'an nan sai ka san wanne irin mutum za ka zaɓa. Amma muna zaɓe bisa yare, bisa addini, musamman kuma a yanzu da harkan kuɗi ya shigo ciki, kowa sai ana ga sai mai kuɗi ne zai iya ba da shugabanci. To sabida haka mu muke ɗebowa ruwan zafin dafa kanmu. Sabida haka wannan ya rage ga mu. In ba ma gamsuwa da wakilanmu, to yadda muke yin zaɓe bayi da kyawu. Ya kamata mu koma baya mu duba yaya muke yin zaɓe. Wannan kenan.
Yawwa. To muna godiya sosai. Ina ganin za mu takaita a nan, alabashi da muka samu wani lokacin kuma ma gayyace ka a wani karon insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka anan zamu da tabarman shirin, sai kuma gobe dan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan, tare da sauran waɗanda suka dafa shirin ya zo muku, nake mana fata alkhairi. Sai kuma babban bakon nawa, wato Honorable a Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake kunji irin ababen da ya mana fashin baki akai, tare da fatan zamu tare da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu. Fata alkhairi da fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.